Na buga, na buga, kuma na buga, na buga, abun bai yi ba. Na ƙara nazari na kakaf, ban gane laifin da na yi ba.
Sun ce kowa ya bar gurin, kowa ya bar gurin. Har na gindin rumfa sun ba da umarnin kowa ya bar gurin. Jami'an tsaro sun ce ba za mu ci ba sai kowa ya bar gurin. Sai an buɗa. Ɗazu sun ga wurin da kyau, yanzu sun ga guri yana shirin ɓaci. Saboda haka.
Sai da mu barka, sai dai in Allah ya barka.
Zuma harbin ki ba na kora ba.
Abokin sun alama nan
Zuma harbin ki ba na
Alhaji Sule Bello, popularly known as Suleiman Milo. Sule Milo, mun gode. Tun ɗazu mun ga wakilin Kare-Karen mai martaba Sarkin Misau ya zo wannan gurin. Wakilin Kare-Kare yana kallon wannan abin da ke kasancewa a yau. Yayin da shugaban ƙaramar hukuma, sarakunan mu yau, manya-manyan baƙinmu daga Taraba suna nan. To ga nan wakilin Kare-Kare ya taso. Wakilin Kare-Kare ya taso. Wakilin Kare-Kare ya taso. Yawwa, mai girma wakilin Kare-Karen Misau, Alhaji Yakubu T. Garba.
Fara tsokaci akan wannan taro ko wannan event da ake yi, wanda yake da daɗaɗɗen tarihi, domin ni dai na taso na yi wayo na samu ana yin wannan event na taron Makui da ake shekara-shekara. Ban san wannan abubuwa na al'adu da aka gada iyaye da kakanni yana da mahimmancin gaske. Sakaci da barin irin wannan abubuwa ya sa abubuwanmu da yawa da muka gada iyaye da kakanni yau kusan an shafe su ma a doron ƙasa. To, wanda suka shirya wannan taro, ina musu fata na alkhairi. Hakimanmu uku na yankin Dambam, yadda suka jajirce suka tsaya akan al'ummarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Da irin
Da ka gan shi farin nan, zuciyarsa ma fara sal ne.
Na faɗi wani abu lura da membobin da nake wakilta a faɗin jihar Bauchi.
Na Dambam Local
Zan yi amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwa makiyaya, duk wanda yake sana'arsa kiwo ne, ba sai lallai Bafulatani ba, ya tabbatar da ya yi ma kansa adalci wajen
Ayan kuma ma ba tun ne ma fuska Taraba.
Mun gode. Mun gode. Mic 2, a karɓo mic. Mun gode. Sarkin Koza, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Na ƙaramar hukuma ya ce a gaya mutane su haƙuri. Za mu gayyaci shela-shela daga 'yan shela-shela. Makaɗan gargajiya na shela-shela. Ba mu ɗazu ba haka filin yake ba. Ɗazu ba haka filin yake ba. Da protocol da jami'an tsaro, ai mutane za ku na kallo, ba taron za ku kallo ba kuka. Ku bari mana su kawai. Kowa ya koma inda yake. Ku tashi ku zauna, duk irin na bayan nan. Kaga na gaba suna zaune lafiya, amma na baya an karkace suna da kun tare musu wuri.
Mallu, mallu, mallu. Thank you very much.
Shila, shila, mun gode. Shila, shila, mun gode.
Dama ake taruwa a gaisa da juna, a tattauna me za a yi na ci gaba na Dalam da kewaye da al'umman Kare-Kare baki ɗaya. Sa'annan kuma yaya Kare-Kare za su yi.
Allah ya sa mu tashi a wannan wasa lafiya, kuma Allah ya sa wanda duk ya zo daga nesa ya isa gidansa lafiya. To za mu
Mun gode. Ɗazu mun bar al'umma inda muka kira wani yaro, wani matashin mawaƙin zamani na
Mai duk sunansu noma da kiwon da noman duka, a turance ko a zamanance. Su ma ina roƙo, idan Allah ya sa amfanin mutum ya nuna, ya yi ƙoƙari ya ɗauke ya adana shi a kan lokaci. In kuma barna ta shigo na tsautsayi, kada a ɗauki doka a hannu. Akwai
Dambam Local Government to give us his address.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. His Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, the guest speaker, all state representatives, the representatives of the Royal Highness, the representative of political parties and leaders community, security personnel, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mr. Chairman, permit me to speak in Hausa because of the people we have here. Jawabina na godiya ga mutanen da suka halarci wannan taro. Kowane Bakarekaren da yake a Najeriya da kuma ƙasar waje, idan wannan rana ta zo, goyon baya da haɗin kai na al'ummar Karekare gaba ɗaya. Taro. Ina godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da mutunta mu da yake yi, da kuma duk wani makaranta a Dagauda, sannan kuma ga gyara sakatariya ko kuma gina sakatariya da ka yi ka dawo guda ɗaya a jihar Bauchi tilo wadda babu irinta. Sannan mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna maka godiya da wannan gyaran da gidan hakiminmu na Jalam da ka bangaje shi gaba ɗaya. Dukkan waɗanda suka shirya wannan biki, kama daga kan shi chairman zuwa ƙasa, wanda suka ba da ƙarfinsu da dukiyar State, wanda bai samu damar zuwa ba, amma dai mun san zuciyarsa tana nan gurin. Muna godiya da dukkan gudunmawar da ake ba al'ummar Karekare da 'yan danga da dai sauran masu ba da tsaro a jihar Bauchi. Muna Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Daga ƙarshe muna saka wa kowa da alkhairi. Allah mai da ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramajalam, popularly known as Wasan Makui. Where is Gayyatar. To, muna iya ganin ganuwa tana zagayawa da wata igiya ta Makui na sassan halin yanzu.
Ga shi kuma yanzu na saran shuka. Kuma yana saran shuka. To alhamdulillah. Ga shi ne yana saran shuka.
Abin da ake nufi da dambau, ga su nan wani ne, duk lokacin da aka yi aure, akan kai wa gidan ango wayannan ababe. Kamar yadda ko da Musulunci ma ya nuna, har Christianity, mace in ta yi aure, komai ɗinta al'aura ne, a rufe kanta, a rufe jikinta. Ƙwaryan cin tuwo, luwadun shan kunu, aure za a kai ta da shi. Za ku gani akwai aka kai amarya, dole ne ta nuna tsafta irin yadda ya kamata. Waye baya a ƙarshe za ku ga masu goyo, akwai ɗaya tana goyo da fata. Mu Kare-kare ba a san mu da tsiraici ba, ba a san Bakarkare da tsiraici ba, kuma ba a san Bakarkare yadda ya sai an gyara fata. Shi yasa a ko'ina akan ce Bakaredi goyon fata. Itace ba ne, ganye na fata. Saboda haka za ku ga 'yan uwanmu Terawa sai suna cewa Karedi goyon fata. To kun ga alama, kun ga alama kenan. Saboda gidaɓi na da ba gudun ba, za a kai kan akwai sauran abubuwa. Wannan dambau ɗin kuma.
Cacayi waɗi ne fa. Chairman ma kawai ita ka summary ma Cacayi gaba ɗaya. Duk inda Bakarkare ke a duniyar nan, maganarsa kawai haɗin kai ne. Haɗin kai ne duk. Kuma wannan gado ne da muka yi daga iyayen iyayenmu. Al'ada ne. Haɗin kai ya zama mana dole. Don shi muka fi sani a rayuwa. Now, the thrust or the push of our discussion and for this discourse, distinguished organizers of this event had deemed it worthy for me to deliver this epoch-making speech. Going back into history, we know that unity has always been the focal point of every human endeavor. Haɗa kai ita ce babban muhimmanci a cikin al'umma na duniya gaba ɗaya. Now, from the nucleus family, cohesive society and interrelationship that culminate to national bond and awareness into depending on farming, trading, community development, value orientation, and traditional defense system. Politicians and within our own communities. Ina roƙo ne zan faɗi ƙima wanda suka nuna mana haɗin kai, suka kawo mana cin gaba a cikin Kare-kare. Kuna nan da yawa, amma na ɗibi ƙima ya representing sauran. These noble men and women have shown us by their words and actions that it is possible in various places. Boyo, Alhaji Aliyu Jibo, Malam Musa Hassan Ba, Mr. Jonah Bitrus Bawa, Dr. Samuel Bawa, Dr. Ali Adamu Tikau, Dr. Garba K. Dagauda, Professor Dauda Abubakar, Mr. Bulus Sara, Professor Ali Adamu, Mr. Ibrahim Salah, Mr. Ba Abubakar Samo, Alhaji Adamu Gwargwar, Mrs. Abu Boni Haruna, Baba Yakubu Tafida, Alhaji Ibrahim Shaibu, Hajiya Fatsuma Talba, Alhaji Umaru Ibrahim Majalan, Dr. Zaraki Turaki. Na tara abin da suke faɗa min kalmomi da na samu iyaye da abokanai. And I thought
Aradu wallahi tallahi mu ne.
Allah kulla buda
kare. Aradu wallahi mu ne aka kama, wallahi tallahi mu bace kanmu.
Ka gaya musu wallahi, gaya musu daɗi, bar gaya musu
daɗi. Ba bacewa. Wallahi ni amanan mutanen, wallahi mutanen Sasawa. Wallahi ko da aka da wa aka koma da wa aka dawo. Ina mutanen garin ne wallahi? Ba wanda ya shigo filin nan, ni ne ɗan garin wallahi. A duba a gani wallahi tallahi. Sai ni Baushe. Bar take ni ba ta nama. Aradu wallahi bakin da ba ta masa ba.
Ya gani, ya fama.
Wallahi mun ka duka ta ka to na dan wannan kai ya na iya na saba ni hannu na bawa na.
Haba mai ƙarfi sai Allah.
Ni hannu na bawa na, ni ko bawan Allah. Bana mana sai garkuwa, bana mana sai ɗan talaba ne. Kai. Wallahi to shi kamar.
Ba mu guri. Dala ku yi gaba. Ku yi gaba.
Ana yin sauri. Ana yin sauri. Photographer. Ana yin sauri.
Kai dala, kai za mu kaka. Dala ku yi gaba. Kai gaba mana.
Wannan shine Makui, gashi nan yana tahowa. A daidai wannan lokacin Makui ya tashi daga gidansa, da gurin wasa zai tafi gida. Yanzu wajen gida zai tafi Makui daga gurin wasa.
Kai gaba, yi gaba, yi gaba.
Wannan shine rundunar tahowar Makui daga wajen filin wasa. Lokacin da Makui ke tasowa daga filin wasa zai koma gida. Bacin an yi wasa lafiya, ana ƙoƙarin koma gida lafiya bi iznillahi. Wannan shine wasa da aka tashi wajen wasan Makui za a koma gida. Ga nan Makui zai tafi gida. Duk wannan rundunar kuke kallo, rundunar tafiyar Makui ne zuwa gida.
Wannan duka tawagar jama'ar Makui ne suke komawa gida daga filin wasa. Lokacin da aka tashi daga filin wasa, Makui ke ƙoƙarin komawa gida. Kuna iya ganin Makui gashi na a sanye da fararen kaya a wannan lokaci iya komawa gida. Ba wani abu, insha Allah an yi wasa lafiya, Allah sa tashi lafiya, Allah gama lafiya.